Ba wani abu da muka ji illa farin ciki, domin ba wai wani matsala bane ya faru. Ai wannan abu da aka ce ya faru tsakanin wannan shi Muhammad Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe, 'yan takaransa ne ya gabatar a matsayinsu wanda su tinkari sauran 'yan takara a cikin jam'iyyar APC, domin dokar zaɓe na 2026 wanda majalisar tarayya ta yi masa gyara ta tsara abu guda biyu ne ta inda za a fidda 'yan takara da za a tura hukumar zaɓe. Wanda duk ya sayi fom, ya ɗan jam'iyyar APC ya sayi fom, dole ne sai an zauna da shi an tattauna a fidda matsaya, wani ya bar ma wani. Shine ake cewa consensus. Matakin farko kenan. Mataki na biyu kuma, dole in ba a sasanta ba, to za a tafi zaɓe ne ƙato bayan ƙato, kuma duka iya constituency. Idan misali na gwamna ne, duk jihar Gombe sai an yi wannan ƙato bayan ƙato ɗin wanda suke da katin jam'iyya. Idan kuma na sanata ne, iya senatorial district ɗin ne. In na reps ne, iya zone ne. Kowane gwargwadon girman mazaɓarsa tsakanin 'yan takara a cikin gida. Dole ne shi wannan ake kira internal democracy. Dole sai an yi zaɓe tsakanin 'yan takara a fidda gwani wanda za a tura hukumar zaɓe. So abin da yau Inuwa ya shine ya cire 'yan takararsa waɗanda za su tunkari sauran 'yan takara wanda a fahimtansa su ne mutanensa. A ciki misali a Gombe South, wato Gombe ta Kudu, sanata mai ci yanzu dan jam'iyyar APC ne, Sanata Anthony Siyako Yaro, ya sayi fom kuma ba a yi consensus da shi ba. So saboda haka wanda aka cire yanzu, wanda Inuwa ya haita shine dan takaransa, za su yi zaɓe ne na ƙato bayan ƙato a Gombe South gaba ɗaya, duka local government guda, Billiri, Kaltungo, Balanga, Shongom, duk za a yi zaɓe ward by ward, kuma ƙato duk masu katin jam'iyyar APC za su fidda gwani tsakanin ɗan takarar Inuwa da kuma Sanata Anthony Siyako Yaro. Ka ɗauko a Shongom, Kaltungo, wannan an fi da 'yar takarar Inuwa. Misali za a kawo wanda za su buga da wanda ya sayi fom. In babu wanda ya saya, automatically ita ce 'yar takara. Misali za a tura INEC. In ka zo Billiri Federal Constituency, Billiri Balanga, akwai Honorable John Attajiri, Alfred John Attajiri, shi ma ya sayi fom, dan jam'iyyar APC ne. Shi baya cikin wannan, saboda haka yana jiran shi ma a zai a buga ne ƙato bayan ƙato tsakaninsa da ɗan takarar da Inuwa ya fitar a consensus ɗinsu, shine wane ne, Ali Isa Jesse. So in ka zo Gombe North, shi kansa Inuwa ya ba wa kansa takarar sanata a consensus. So haka akwai kuma Dr. Bafayo Masu, ɗan cikin garin Gombe ne, malami ne jami'a, ya ga mai ritaya ko, shi ma za a buga da shi da Inuwa za su buga a Gombe, Kwami, Funakaye, na faɗa, Dukku, duka ward ɗin nan, duka local government guda biyar ɗin nan da kuma ward ɗinsu gaba ɗaya, ward by ward za a buga. 'Yan jam'iyyar APC masu katin jam'iyya za a buga da su, sannan su za su yi zaɓe kai, sannan a fi da ɗan takara. So wannan ba dama tsarin yadda zaɓen ya tsara, dokar zaɓe abin da ta tsara shine a fara da consensus, wanda za a iya daidaita su a daidaita su. In ka zo na gwamna, akwai Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ya sayi fom ɗin takarar gwamna. Akwai Sanata Sa'idu Ahmed Alkali, tsohon minista, tsohon sanata, shi ma ya sayi fom. Wayannan ba sa cikin 'yan takarar shi, so su ne za su zo tsakaninsu za su buga, mutum uku kenan za su buga ƙato bayan ƙato. Duk local government 11 na jihar Gombe za a yi zaɓe tsakaninsu ƙato bayan ƙato, card carrying members 'yan jam'iyyar APC. Wannan wajibi ne sai an yi haka da a gaban kuma wakilan 'yan takaran a ko'ina da kuma jami'an gudanar da zaɓe daga national za su tafo. Duk wa'annan kujeru da muka irga na Na member House of Representatives, senator, gwamna, duka masu gudanar da zaɓen jami'an jam'iyya ne, wakilan jam'iyya ne daga tarayya za su zo gudanar da zaɓen su sa idanu. Bayan kuma ga kuma wakilan hukumar zaɓe INEC, su ma za su zo sa idanu su tabbatar da an yi zaɓe mai aminci wanda zai karɓaɓɓen zaɓe, kowa ya yadda an yi shi free and fair. To a nan ne za a samu wanda zai yi wa APC nan gaba takara. Amma wannan consensus ne na 'yan takarar shi gwamna Inuwa Yahaya wanda ya fitar, wanda shi ma kuma kan shi ɗan takara ne. So saboda haka zai kuma buga da Dr. Baffayo Masu. Jama'a su shirya, 'yan siyasa, 'yan jam'iyyar APC, lokacin da za a zo, lokacin zaɓen zai zo, za a sa ranar zaɓe da za a buga tsakanin wayannan da Inuwa Yahaya fitar, za su buga da kuma wanda sun sayi fom ko ba 'yan takaransa ba. Yanzu a Gombe Kwami Funakaye akwai wayanda suka yi fom wajen mutum guda uku, su ma kaga za a buga da su. So haka haka abun yake, ba wai wani matsala ba ne. Shi yasa muke so mu ga jama'a cewa, ko muke gaya jama'a cewa su kwantar da hankalinsu, wannan ba matsala ba ne, farkon matakin abun ne. Waɗanda ba akwai kuma 'yan majalisan jiha guda 24 na jihar Gombe a local government daban-daban, constituency daban-daban, wasu sun je sun sayi form, ba mutanen shi Inuwa Yahaya ba ne. Su ma za wa'anda in ya fito da gwanayensa, su ma za su fito a buga tsakan jam'iyyar APC, masu katin jam'iyya su zaɓi 'yan takararsu, ai su zaɓi wanda ya musu a gaban jami'an jam'iyya da wanda su zo daga Abuja, a gaban jami'an hukumar zaɓe INEC da jami'an farin kaya DSS da duk wasu stakeholders da duk wanda suka dace da wakilansu a kowane ward. Sai an yi wannan, dokar zaɓe ne, wajibi ne sai an yi shi na hukuma, a tura hukumar zaɓe. To shi yasa wannan ba wani matsala ba ce, farko ne farawa aka yi, ba ma a sa ranar zaɓe ba. Wannan ba ranar zaɓe ba ne, wannan sun yi ne don sauwaƙe wa kansu yadda za su tinkari ranar zaɓe.
Yanzu kamar kana nufin kenan duk waɗanda aka fitar da sunayensu yau ba su zama 'yan takarar jam'iyyar APC?
Ba zama 'yan takarar jam'iyyar APC ba, wayannan 'yan takarar Inuwa Yahaya ne. Jam'iyyar APC ta san akwai 'yan takara da yawa a kowane kujera, ta san akwai su saboda sun sayi fom da kuɗi sun cike, ka gane, kuma sun miƙa wa jam'iyyar APC, sun je su kotu an yi stamp, kuma sun miƙa wa jam'iyya bukatunsu na tsayawa takara da fom ɗinsu sun mayar. Saboda haka jam'iyya tana sauraron a za ta sa ranar za a zo a yi zaɓe. Sai an yi zaɓe ne wanda ya ci shine ya zama ɗan takarar APC. Amma wayannan ba 'yan takara ba ne yanzu, 'yan takara ne na Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe. Shi ma kuma ɗan takara ne wanda zai buga da Baffayo, da Dr. Baffayo Masu. Muna jiran rana. Mu ma ka sani Sanata Muhammad Danjuma Goje shi ya fara masayan fom, wanda kaga dai su ne iyaye a cikin jam'iyyar APC a Najeriya. Su suka kafa da su aka kafa ta, su suka kawo ta ma jihar Gombe, sannan ma wasu suka zo suka shiga. Shi ya kawo ta jihar Gombe, shine ubanta. Amma dai demokaradiyya ce, ba za a ce ba za a hana mutum yin ra'ayinsa ko 'yancinsa ba. Saboda haka duk wanda yake ganin ya sayi fom, to Sanata Danjuma Goje ya riga ya sayi fom. Za su in an sa ranar zaɓe, za a yi ƙato bayan ƙato a local ɗin Akko da Deba, ward by ward, a gaban jami'an jam'iyya daga Abuja da kuma jami'an hukumar zaɓe ta INEC. Sai sun yi monitoring sun ga an yi zaɓen da ake doka ya faɗa. Shine amfanin ita INEC, ta tabbatar da ta aiwatar da dokoki na hukumar zaɓe ko na zaɓe, a tabbatar da an yi free and fair election. So saboda haka wanda duk ya sayi form ba a ɓangaren shi, yana zaman kansa, zai zo ya buga ne da wayanda shi Inuwa yake ganin su ne 'yan takaransa, za su buga da sauran 'yan takara.